Wata mijinta ne zai kawo ta location a yi shooting, ya zo ya ɗauke ta. Wata kuma mijin zai zo iya character ne shi, matan ma character ce. So ba wani abu da ya fi burge ni a wannan. Kakkace tsofaffin da matasansu da ƙananansu, yawancinsu duk da matan aure. Cikin mutunci kasuwanci suka ɗauka, saɓanin mu wani abu aka ɗauka daban ake yi. Mu Kannywood family ne, abu ɗaya ne, kowa mu ɗaya ne, babu wani rabe-rabe. Da muna faɗa a tsakaninmu harkar mu ce, dan an tashi tafkan mu gaba ɗaya ake tafkan mu. So mu mun fi son 'yan uwanmu fiye da kowa, kamar yadda kowa yake son 'yan uwansa.
In na ga dama yanzu, in na ga dama sai kamar
Da lokaci da abincin ya za ka ɗauka.
Ni a matsayina na tsoho ni ma
Da mijina yake dawowa a gida.
yadda kake, yadda tarbiyyar gidanku.
Manya-manyan 'yan kasuwa da muke da su a nan arewa.
Sunana Umar Sani Lawan, ko ka ce Umar UK da shi mutane suka fi sani, shugaban kamfanin UK Entertainment.
Na'am, wane ne Umar UK?
Umar UK ɗan ƙofar Mazugal ne, an haife shi a Kano, Najeriya. Ya yi makaranta a Masaka Special Primary School. Na yi secondary a Shahuci wanda ake cewa Aliya. Sannan na yi diploma a Film and TV Production a Bello Maitama Sule University. Kuma na shiga sana'ar fim tun kusan shekara 22.
Na'am. Me ya faru a lokacin ka shiga Kannywood?
So, Oh, ina da passion da harkar entertainment da kuma harkokin ya za a yi ka isar da saƙo. So sai na ga hanya mafi sauƙi da saƙo ya fi zuwa kamar ta entertainment ne, saboda youth su ne matsalar kowace al'umma. In dai ka mallaki, in dai hukuma da shugabanni suka mallaki matasa, so to abubuwa za su dinga tafiya daidai. So to sai na zaɓi in shigo harkar fim domin saƙonnin da zan ringa sa turawa na matasa a juya tunaninsu daga inda suke su koma yadda ya kamata. So tun muna yi ba don kuɗi ba, a je wajen aikin fim, a dawo a yi marketing, duk da dai na fi ƙarfi ɓangaren marketing. A ɗan ba mu dillancin fim, a lokacin ana kai fim sinima, an kai fim sinima, mu ɗan samu abin da muka samu, mu je gidan bidiyo kafin harkar bal tayi ƙarfi, a haska fim mu samu wani abu. A haka na zama na yi ƙarfi, na fara marketing fim har zan iya karɓar fim lokacin bugo fim a CD. In buga wa mutum fim in distributing ɗinsa a Niger da Cote d'Ivoire da Lagos. So ana wannan situation ɗin na fi ƙarfi a ɓangaren marketing. Daga lokacin da na dawo production sosai, lokacin Abubakar Rabo da aka tsaida fim. So tunda marketing nake, fina-finan sun yi ƙaranci a kasuwa. So dole na ce to tunda ina da ƙarfi bara na yi production ɗin. Ni market ɗita ta waje ce, ba ni da problem da market na Kano. Muka yi wani fim Garinmu da Zafi, duk da dai na yi fim before, na yi producing fim kafin shi, amma dai shi ne fim ɗin da ya yi shura ya dawo da mu kan production sosai sosai, Garinmu da Zafi. So tun daga nan kuma duk wanda aka yi sai Allah ya kaga ya sa masa albarka, ya karɓu sosai.
Tsawon waɗannan shekaru waɗanne manyan fina-finai ka yi?
Ai ba za su faɗi ba, amma dai alhamdulillah duk fim ɗin da na yi sai ka ga an ce ya yi, kuma mutane sai sun karɓe shi daga wancan, tun daga kan Garinmu da Zafi zuwa yanzu. In dai na zan sa hannu na yi production, saboda ba na yi da ka, na gano inda mutanenmu suke da rauni, na gano kuma ni inda zan nufa. Daman kowane business musamman na production, in ka tsaya za ka kalli competitors ɗinka tsaf, ka ga su ina suka karkata. So in kana so ka yi nasara sai ka karkata inda ba su karkata ba, ba irin abin da suke yi nake yi ba. Yes. Na yi Garinmu da Zafi wanda shi ne ya fara karɓuwa sosai sosai. Na yi wani 'Yar Agadas, na yi Walijam, na yi Nisan Kwana, yes. Na yi Kasko, na yi Ɗan Almajiri, na yi Ajinabiya, na yi kwana-kwanan nan, shine Nisan Kwana da Fuska Biyu. So fina-finai dai gaskiya ba za su irgu ba. Ina da Banda wanda na yi a UK Entertainment, wanda da su nake magana in na yi, tunda ni distributor ne. Bayan harkar CD na koma kuma da gidajen talabijin nake harka fiye da kawai na yi fim ko in kai sinima ko na yi abu. Kawai wani kamfanin, kowane kamfani in yayi fim zai iya bani in mai distributing ɗin shi.
Da lokaci da abincin ya za ka ɗauka.
In na ga dama ina Kamar Freedom.
Ni a matsayina na
Akwai wani fim da ka yi shekarun baya da ake cewa Larura. Ya wannan fim ɗin yake?
Eh, Larura series ne, shine series ɗin da na fara yi na biyu ko na farko. Ya yi kuma alhamdulillah ya karɓi, mutane sun kalle shi. Kuma ina jin kawo yanzu, kamar yadda na faɗa ma, ina duba mutane yadda suka karkata, ni in karkata in yi wani waje. Competitors ina, abokanan harka, ina ganin yadda inda suka bi, ni sai in canja layi. So in ka kalli Larura, yana nan a YouTube. Ba irin series ɗin da ake har yanzu ba a irin wannan concept ɗin ba. Tunda labari ne, kowane episode sai da aka ɗauko wani topic wanda kuma ya shafi al'umma. Sannan kuma ga ainihin zaren labarin guda ɗaya tun daga episode 1 zuwa 13 kana kallon zaren labarin, amma kuma a cikin kowane episode akwai sai an yi tattauna wani issue, an warware wata matsala. Sannan a episode 2 za a ƙara kawo wata matsalar, sannan a tattauna ta a gama ta. So in ka duba za ka ga concept ɗinsa har yanzu, saboda wahalar da take ciki. Yes, ina ɗauko abu mai wahala sosai wanda in na yi ni ma sai na koma na huta na ringa cewa wannan wahalar ta yi yawa.
Tunda wannan shirin naku ya karɓu, me yasa ba ku ɗora a kansa ba?
Eh, kamar wahalar da nake gaya maka ne, in babu sponsor, ba mu da mu muna entertainment industry ta arewacin Najeriya, Kannywood, tana da matsaloli da masu ɗaukan nauyi. Har yanzu mutanen da muke rayuwa da su a wannan community, wanda su suka san darajar mu, su suka san amfanin mu, su ya kamata a ce suna karɓar mu yadda ya kamata, ba su san ma me muke yi ba, su zaton su wasa muke yi. So ba su san za mu iya shiga isar da kowane irin saƙo ba, ko na addini ko na kasuwanci ko na abu. To an ƙyale mu muna ta yawo a iska. Shine dalilin da zaka ga in wani yayi fim sai malamai su rufan masa. To a'a, to ba mu da wani mutum ko wata hukuma da take control ɗin mu sana'ar mu. Yes, zaka ce dai sanso, amma in ka kalli abin sosai sosai, ita kanta sanso ɗin ba ta yin abin da ya kamata. So shine dalilin da yasa zaka ga ka ɗauko fim, tunda baka da mataimaki sai Allah da kuɗin ka kake yi, to sai ka ajiye project ɗin ka gaji da shi. Amma ko yanzu aka samu wanda zai iya sa hannun jari, ai script ɗin season 2 yana nan. Fauziya D. Suleiman ce ina ji ta rubuta shi. Ta yi wajen episode bakwai ko takwas. Mutane tun ana damuna yaushe zan ci gaba, yaushe zan ci gaba. Gaskiya ban ci gaba ba, saboda yanzu lokaci yayi da kake neman wanda za ku yi haɗin gwiwa wajen yin production. Ba lokaci ba ne da za ka dinga ɗebo kuɗaɗe kana narkawa baka san ma inda za ka kai su ba. Sannan gidajen talabijin da muke da su, 90% ɗinsu su ba su ɗauki abin da suke nuna a gidajen talabijin ɗinsu, ba su ɗauka ma kayan kuɗi ba ne. So saɓanin wasu ƙasashen common, ko Nijar ka je, ba wani ɗan Nijar da zai yi production a wani gidan talabijin a Nijar ya ɗaukan masa, saboda sun san doka, sun san haƙƙi. Amma mu nan a Najeriya wani ma kai mai magana zai ce fim ɗina ne, ba su huwa ne a kasuwa, wai iya da dama ma ya sa a talabijin ɗin shi, ko kuma iya dama ya bidiyo club. A haƙƙin mai shi ne, bai yi shi, bai releasing ɗinsa a market don ka ɗauka ka sa a talabijin ɗinka ba ne. Ya yi releasing ne kaɗai don ka kalla da iyalinka ko ka kalla kai kaɗai. Ko mai gidan kallo in ya kalla haram, in ya sa shi haramun ci. So to amma mutane ba su sani ba.
Kwanan nan an ganka da wani sabon fim da ke ɗaukar hankali na Fatake mai nisan zango. Wace rawa ka taka a wannan fim?
So ni ne kamfanina ne ya yi shi, kuma ni ne wanda na shirya shi, producer kenan. Kuma producer aikinsa shine from script to screen. Tun da kama tunani, in ka je ka nemo wanda zai zuba kuɗi a fim, aikin producer ne ya nemo wanda zai zuba hannun jari a fim. To daga lokacin da ka nemo wanda zai zuba hannun jari a fim, to zai baka dama ka kawo ma labari da concept daman ka je masa. So a kawo labari, zaka je ka nemo marubuci, zaka nemo director, ka kun haɗu ku uku, daga nan ku ɗunguma a tafi research, sannan ka fara ebo technical crew, sannan a yi casting, sannan a yi shooting, sannan a je a yi editing, shine post production. In an gama, sannan a zo a fara promotion, fim ya yi releasing ɗinsa. So shine aikin producer, shine abin da na yi a Fatake.
Me wannan shiri ya ƙunsa?
Oh, abubuwan da ya ƙunsa suna da yawa, amma babban abin da Fatake ya ƙunsa shine Yan muna so mun yi, akwai tafiye-tafiye da na wani documentary mu da muka yi da ni da wasu team ɗinmu. Mun gano cewar Hausa ba iya wannan community namu ba ne. Duk da dai muna jin labari akwai Bahaushe a Ghana, akwai shi a Niger, akwai a Saudiya, a sorry, Niger ma garin Hausawa ne yawanci. Akwai a Mali da wa'annan ƙasashen duk da suke kusa da mu da na nesa da mu ma. So to amma ba mu san suna da ƙarfi ba. Mu da muka ɗan yi yawo kenan. So wanda ba su yi yawo ba kullum suna nan, wanda 80% ɗinmu mu a community mu muke zaune muke rayuwa, ba su san cewar Hausawa suna da ƙarfi a wannan wajen ba. So mun yi ƙoƙarin mu yi wani abu da zai bambanta fina-finanmu na da da na yanzu, sannan kuma mu fito da Hausawan inda Bahaushe yake, mu haɗe shi a waje ɗaya, kowa ya ga kamar kowa iya kusa da shi ta hanyar fim. In ka tafi China yanzu kai magana fim ɗin Hausa, ko kuma kana magana da wasu tashoshin wanda ba sa yin fim ɗin Hausa, misali wanda kawai siyan fim ɗin Hausa suke su saka, Kano ne da North West ne main target ɗinsu. Duk abin da ba a Kano ake yin sa ba ko North West da gidan talabijin ɗin Hausa da gidan rediyo, za ka ga bai fiye motsi ba. Sabida sannan to a wannan abin, to yawanci al'adar Kano ko Sokoto ko Katsina ita ake gudanarwa a cikin fina-finanmu, musamman ma al'adar Kano. So to wannan ta sa muka tafiyar da muka yi muka ringa ganin Hausawa suna da wasu al'adu wanda mu ba mu da su. Ka ga mace ba nan yanzu ba wata matar Bahaushe, ban ce babu ba, amma dai da wahala matar Bahaushe ta ji ana kiran sallar magariba ta ɗauki mata alwala, ta ɗauki mayafi, ta tafi masallaci bin jam'i. So mu mun je garin da Hausawa ana kiran sallah za suke ɗauka suke yin alwala su fita masallaci, kamar yadda mai gida zai tafi masallaci sallah asuba, su ma haka suke fita masallaci sallah asuba su yi jam'i. So mun je garuruwan da sarkin Hausawa bai ma iya Hausa ba, ko kuma 'ya'yansa ba su iya Hausa ba. To duk wannan abubuwan muke so mu harhaɗe a cikin fim ɗin Fatake, mu nuna me ya fitar da Hausawa, me ya asalin su, ya aka yi suka je wa'annan garuruwan. So mun yi a binciken da muka yi, duk Bahaushen da ka gani a duniya, iya wannan abin da professors muka tabbatar sun faɗa, duk abin da suka faɗa ba wannan ba, yawanci gaskiya magana karo yake da juna a tsakaninsu. Amma dai Bahaushe ba shi da wani waje da ya wuce North West da kuma kudancin Nijar. To duk inda ka ga Bahaushe a duniya, daga nan ya fita, daga wannan region ɗin ya fita, ko arewacin North West ko kuma kudancin Nijar, Maraɗi, Dogon Dutse da wannan sauransu. To muka yi ta hira da Hausawan, suna gaya mana asalinsu, wani ya ce Katsina, wani ya ce Sokoto, wani ya ce Dogon Dutse, Nijar kenan, wani ya ce Maraɗi, wani Zandar, wani Daura, wani Kano. To sai muka yi tunani, tunda wa'annan sun rasa asalinsu, sun zama 'yan wa'annan ƙasashen. So why not a zo da wani fim da zai ringa wani dalilin fim ɗin wasu ma za su iya gano family ɗinsu. Sannan kuma zai fito da yanzu kana kallon tallan fim ɗin, wani bai san ma da Hausawa sun kai haka a Ghana ba. Tunda in ka je Accra na tabbatar za ka ga za ka iya rayuwa ko baka iya Turanci ba ko baka iya yaren su ba, saboda Hausawan da suke garin. Haka in ka je Kumasi. Sannan in ka je garuruwa da yawa, manya-manyan garuruwa, za ka ga abubuwan haka yake. So a haka muka ɗauki fim ɗin, muka shigo da labarin da yake damun mutane, wanda kuma youth shi suke kalla, shine labarin soyayya. Zai yi linkin daga Najeriya, daga arewacin Najeriya ya tafi Accra, ya je Lagos, ya tafi Accra. So haka daga Accra zai kuma kaɗa ya yi Nijar, daga Nijar kuma zai ƙara dawowa Kano. A haka zai ƙara tafiya Mali, zai tafi Kamaru, zai tafi. A haka labarin zai ringa yawo har Saudiya, duk inda Bahaushe yake a duniya so labarin zai je. Saboda ba wai episode 26 ba ne ko 13 ko 30 da waye, wajen kamar shekara 5 muka ɗauka za mu yi ta yin sa duk sati. Sai dai in lokacin an samu wani technical problem za a ɗan tafi break, kamar wanda duk duniya duk kowane gidan talabijin iya samun wannan issue ɗin. Amma mu mission ɗinmu long time plan ne akan Fatake, sai mun haɗo da duk wata ƙasa da take ta duniya, sai wannan labarin ya bi ta wannan ƙasar.
Anti Wandiya kenan, maganan da ba ya faɗi shi ke fito bakinki.
Ni kenan, faɗi ka futa, in yayi maka daɗi oho, bai maka daɗi ma ka doke shi haka nan.
Na lura ba irin matan da ya kamata a ce ka aura.
Da mijina yake dawowa a gida.
Yadda kake, yadda tarbiyyar gidanku.
Manya-manyan 'yan kasuwa da muke da su a nan arewa.
Amma kasancewar kun saba yin fim a gida Najeriya, Wane ƙalubale kuka fuskanta wajen yin wannan shiri na ƙasa da ƙasa?
Kai, akwai ƙalubale da yawa, tunda na ɗaya dai ka san matsayin da naira take ciki yanzu. Daga lokacin da aka fara shirye-shiryen yin fim ɗin nan shekara 2 zuwa 2.5, ina ji dala a lokacin ba tafi naira 400 ba. Yanzu kuma ka ga yanayin da take ciki, ta tafi 800 da wani abu. To kuma bajet ɗinsa, tun da ka haɗa ƙasa da ƙasa ne, magana ake da dala aka yi bajet ɗinsa, saboda za ka canza ta dala, za ka canza ta zama CD, dala za ka canza ta zama saifa. So to ba babban ƙalubale da muka samu na in mun yi bajet na da dala 1,000, to kafin mu je mu dawo mai bi sai lissafin ya kai dala 2,000 ko fiye da haka. To ba wani ƙalubale da ya fice wannan. Baya ga wannan, sai akwai ƙasar da muka shiga da za mu fara production, mun ta samun problem saboda wasu suna ganin suna da industry ɗinsu, suna da masana'antar fim ɗin ta Hausa, su ya kamata su yi, ba a ba su dama ba. Mu kuma mun zo za mu yi, saboda kamfanin da muka yi partner da shi, gidan tibin a ƙasar su yake, suna ganin kamar su ya kamata a yi a bawa ba mu ba. So to dai muka haƙurƙuntar da su, muka ce su zo duka za mu yi aiki, mu nasara muke nema. In fim ɗin nan ya riga ya karɓu, su kuma karaktocinku da kuma abubuwan ku za a ƙara ganin su a duniya, za ku samu alherin abun. So sannan babban abu da ya fi burge ni, ban sani ba, a cikin harkar fataken, still dai a ƙasar Ghana ne. Mafi yawancin jaruman da suke cikin fim ɗin matan aure ne. Wata mijinta ne zai kawo ta location a yi shooting, ya zo ya ɗauke ta. Wata kuma mijin zai zo iya character ne shi, matan ma character ce. So ba wani abu da ya fi burge ni a wannan. Kakkace tsofaffin da matasansu da ƙananansu, yawancinsu duk da matan aure. Cikin mutunci kasuwanci suka ɗauka, saɓanin mu wani abu aka ɗauka daban ake yi. A yi mana addu'a, a sa albarka. Sannan duk inda ka tafi za kana buƙatar wani gida ko wani waje za ka yi aiki. Kai ƙololuwa har gidan Chief Imam na ƙasar Ghana mun shiga mun yi sun a fatake. To kaga kenan ƙarshen ba da dama kenan, ƙarshen kuma goyon baya. So to mu al'ummar a Ghana ko Accra, mu ba wani abu da za mu ce musu sai dai mu ce Allah saka da alkhairi, saboda an karrama mu. Wancan abu da na gaya ma an samu na farkon abu da ɗan adantaka ne, kowa zai iya jin haka in ya ga wata dama da ya kamata a bashi aka ba wani, zai ga shi ya kamata a ba. So to amma mu wannan ba wani abu ba ne a wajen mu, mun yi aiki lafiya mun gama. Haka Niger already dama ita Niger mun saba zuwa mi production gidan sarkin Agadas, an san mu muna zuwa mu aiki ko da yaushe. Ganan ce daman baƙuwa a wajen mu. So haka da haka dai.
Me za ka ce domin wayar da kan al'umma wasu da suke yi wa masana'antar ku gani-gani?
To rashin fahimta ne duk ko malami ko mutumin gari, duk ina kullum ina cewa duk lokacin da wani ya ce fim iskanci ne ko wani abun banza ne, ni tambaya ɗaya ce: da Allah malam ko kuma da Allah ma mai gida, ka san dalilin da yasa aka fara fim a duniya? Tunda ai ba mu muka fara ba, akwai kuma wanda suka fara shi. To in dai ya ba da amsa daidai, to shi zai gano da fim ba iskanci ba ne.
Me yasa aka fara?
Yauwa. Shi fim hanya ce wanda suka fara fim a duniya, an fara yin fim ne don isar da saƙo. Isar da saƙo kuma ya danganta. To wannan damar a wajen wanda ya shirya fim take. So to amma ba za ka ɗauki fim gabaki ɗaya ka kalle shi ka ce fim iskanci ba ne ko kuma wani ƙasƙanci ne ko kuma wani abu ne da waye. A'a. Akwai wanda fim ɗin da kawai an yi shi ne don a sayar da product. Misali a ce wannan wayar ta Kano ce, kawai za a yi fim ɗin don a sayar da shi. Misali yanzu akwai kamfaninnika suna ba mu talla. Yanzu wani kawai sai ya ce iya so a yi fim a tallata ganyen shayinsa, ya fi na kowa. Shi talla ya bayar kuma an yi shi a kan daidai. To in dai fim zai zama iskanci, to duk aikin rediyo da aikin duk talabijin da waye kusan duk abu ɗaya ne. Duk da dai daban-daban ne, fim daban, talabijin daban, rediyo daban, so music daban. So to in dai ka ce in ka shiga kake so ka haramta wasu abubuwan, to zaka kana cin karo da kai kanka abubuwan da kake yi. To ɗan fim, kai ɗan fim, kai kake da dama ko ka halattar ko ka haramtar, a hannunka take. Ni fahimta ta da fim kenan, kuma haka na karanta, haka aka koya min a makaranta.
Kano sai ta zama cibiyar fim a Najeriya insha Allah. Sai ya zama na yadda ake maganar Nollywood. Alhamdulillah ma ko yanzu yadda ake maganar Kannywood da Nollywood haka ake maganar Kannywood. To kuma sai an zo in ka dubi shekarun da Nollywood ta ɗauka compared to wanda Kannywood, za ga Kannywood sun yi ƙoƙari matuƙa.
An san ka a fage na siyasa, kuma yanzu kun kafa gwamnati a Kano. Wannan gwagwarmaya da kuka yi a baya, shin wane tabbaci za ka bayar na cewa 'yan uwanku 'yan fim za su ga sauyi?
Ba duk wanda yake duk ɗan fim da mutanen gari, in dai mutum ba bai tarihi ya subuce mai ba, to dole ya san cewar za mu yi wa gwamnatin Injiniya Abba Kabir fatan alkhairi, kuma za mu kyautata zato in dai mun yarda da cewar shi jagoran gwamnatin tsarinsa za a bi. Sabida babu mu duk Najeriya ba a taɓa mutumin da ya taimaki sana'ar fim ba sama da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Sabida shi ne ya yi Film Academy, makarantar da ɗan fim zai je a koya masa fim. Kuma aka yi wata, ban sani ba tunda ni ba malamin makaranta ba ne, amma na san cewar dai in duk wanda zai shiga jami'a ko higher institution sai ya ba da takardarsa ta gama secondary. To ita wannan Film Academy ɗin, ni na san an ba yi wa wasu alfarma, aka ce su kawo sunayen fina-finansu guda biyar a ba su admission, amma kafin su gama diploma su je su kawo secondary ɗinsu. To kaga ƙarshen gata kenan. Sannan shi ya yi ita sanso ɗin da ake ihu a tace fim, a tace fim, shi ya yi hukumar. Sannan ya yi wani tsari na a ringa ba wa masu shirya fina-finai bashi, babu ruwa a ciki, yadda aka baka haka za ka dawo da su, ka je kai fim, in ka yi fim ka kai kasuwa ka ci riba ka dawo da kuɗi. Aka ba wa wasu a cikinsu da wasu manyan mutane da suke adawa da gwamnatin ma har yanzu ba su mai da kuɗin ba. To shi ya ba da wannan damar ake ba da wannan loan ɗin. So da abubuwansa ba za su faɗi ba, in muka zauna zan ta gaggayo ma abubuwan da aka yi, har bikin karramawa ake mana Kwankwasiya award. Ni na taɓa samun award da wannan ma. So an yi abubuwa da yawa.
Amma wasu na cewa kamar wai ku 'yan Kwankwasiya da ke cikin Kannywood kun samu wata dama ce da za ku huta takaici ku yi ramuwar gayya.
A yi wannan to ba za ka iya cewa kowa, amma dai ni a wajena duk azabar da ka bani in dai na samu na kada kai, to ni na manta da azabar da ka ban, abin da yake gabana zan yi. Saboda in na tafi ina kuma ramawa, ai ni na ɓata. Ni da yanzu bani da wani buri sama da a ce kaf Kannywood Kwankwasiya ake, duk inda na shiga a Kannywood in ga an sa jar hula, ai ni buri na kenan. Dan haka wace ba za ka rama, ai abin da ya wuce ni ya wuce ni, amma tsari na kenan, kuma ni abin da nake fata kenan. Saboda duk yan opposition din wanda suka yi wancan jam'iyyar ai yan uwanmu ne, ko da sun yi wani abu da ba daidai ba, to dan me zan rama barna da barna? So to mu ba haka gaskiya muke so ba, muna da abin da muka sa a gaba. Mu jagoran mu so muke zama shugaban ƙasa. Yanzu muna da jiha ɗaya, akwai jiha kusan 20 da 30 da wani abu a gaban mu. To kaga ba ƙaramin aiki ba ne a gaban mu. So faɗa za a zo a yi inda yan fim suke da media, ko kuma lallaɓo su zami duk mu narkar da su su zama. Kai ya kamata ka ba da wannan amsar, wanne ya bi?
Saƙonka na ƙarshe.
Ba ban amsa ba. Ko ba ka siyasa kai. Saƙona na gaske shine, na ƙarshe shine, da masu kallon fina-finai, saƙona biyu ne. Masu kallon fina-finai, ku je ku yi sa satellite ɗin Badar Sabin, kyauta ce, inda Saudis Quran take da Saudi Sunna da MBC. Duk mai gyaran satellite ku ce ya sa muku a tashar Gaskiya TV Plus, kallo kyauta za ku yi. Sannan in mutum yana nesa ko kuma iya da harkoki da yawa, muna da application RCS Satellite Ghana, shi ma kyauta za ka kalla. In ka bi mu ta social media za mu gaya ma password ɗin da za ka sa in naka yake buɗewa. So sannan saƙona na biyu shine mu Kannywood family ne, abu ɗaya ne, kowa mu ɗaya ne, babu wani rabe-rabe. Da muna faɗa a tsakaninmu harkar mu ce, dan an tashi tafkanmu gaba ɗaya ake tafkanmu. So mu mun fi son 'yan uwanmu fiye da kowa, kamar yadda kowa yake son 'yan uwansa.